Wato Malam Yahaya, ita hujja matsala gare ta. Allah ya raba ka a tasa ka ka gaban kotu a ce ka kawo hujja. A komisariya ma an ce kawo hujja, an ɗogo ma aiki, balle a kotu kana gaban alƙali wanda kai ka kai ƙaran mutum kan ya zage ka. Shi kuma mutumin ya ce kananka shi ya zage shi, shi kuma ya yi martani. Kuma ka kai ƙaran mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, har mutum 15 ka kai ƙara. 15 person ka yi deposit su a kotu. Shin kan da 28 ga wannan wata za ka gabatar da wa'annan mutum 15 a gaban kotu domin ka faɗi laifukan da sun ka aikata? Shin zargin da kake cewa Mikiya ya zage ka, shin an ce maka ka ji alƙali ya ce maka ka kawo hujja, saboda shi namu ne wanda zai yi taradin duk abubuwan da an kai da Hausa domin ya bayyana su a gaban kotu, alƙali ya saurara da Larabci. Alƙali ya ce tunda kuna jin Larabci da kai da shi, ku faɗi abu, ku faɗi, kowa ya kawo, kai ka kawo hujja, saboda kai ke tuhumar Mikiya da laifin da kake cewa ya aikata. Alƙali ya ce ka kawo hujja, baka ba da hujja. Yanzu an ce an ɗaga wannan ƙarar wanda za a Mikiya za a ci gaba da tsare shi har 28 ga wannan wata. Alƙali ya ce, juge ya ce a ba da belin Mikiya ya riƙe shi a wajen shi hakan da lokaci ya yi, kwana 5 ne ina ganin, yanzu ina ganin sarwa kwana 4, a ba da lokaci shi zai riƙe Mikiya kan da lokacin zuwa yayi, sannan a ji a ci gaba da sauraron wannan karar wanda muna tunanin ƙarshen karar za ta zo insha Allah, kuma bi iznillahi Mikiya on va la libérer insha Allah, la liberté. Donc Alhaji Yahaya, idan za a yi abu, kada ka bari, kada ka bari, kada ka yi sake ka ce za ka ɗauki abun ɗan Nijar ka je kai wata ƙasa. Mun san da cewa kana da izini, kana da doka, doka ta baka izinin ka kama mutum idan ya taɓa ka, ka kai shi a yi mai hukunci, amma ba ta wannan hanyar ba, ba ta wannan hanyar ba. Don yanzu hujjojin mutum 15, shin kan 28 ga wannan watan za ka kai su ne kuma kowane ka kai laifin shi domin a yanke musu hukunci? Idan kuma baka kai wannan hujja ba, saboda ta Mikiya ma yanzu ta gagare ka a gaban kotu, idan baka kai laihin da Mikiya ya aikata ba, to ka san da cewa kana bisa kaya, dan kotu ba za ta daga maka fa ba. Ka bata ma kotu lokaci, ka bata ma lauyoyi lokaci, ka bata ma 'yan Nijar masu sauraron wannan karar lokaci, sannan kuma ka yi ƙoƙarin cin mutuncin mutunan ƙwarai, mutunan kirki wanda yake tsaye akan gaskiya, wanda baka kawo hujja ko ɗaya akan shi ba. Ka sani da cewa akwai laifuka da dama da za su hau kanka da tara. In baka yi sa'a ba ma kai, in baka liƙe Mikiya ba, kai za a liƙe ka. Za a yi aretan ka a nan prison ɗin da kake so ka tura Mikiya, za a tura ka can kuma a yi libérer Mikiya ya fito. Partage la vidéo les gars, insha Allah Mikiya za a yi libérer shi bi iznillahi, saboda a zama na farko wato Alhaji Yahaya ya kasa kawo hujjoji a gaban kotu. Kenan wannan ya tabbatar da cewa babu wasu hujjoji, sai dai kuma za a yi bibiyar bidiyokan da an ka yi da zage-zagen da an ka ce an yi ma shi Yahaya. Za a ci gaba da sauraron wannan ƙara 28 ga wannan wata insha Allah. Amma a ranar yau muna tunanin lauya mai kare Mikiya zai amso belin shi domin ya ci gaba da zama a wurin shi. Ku sani da cewa Mikiya fa ba wai an tura shi prison ne ba. Muna ji mutane suna prison. Laifin me yayi? Kisa ya da za a tura shi prison? Fulaye kusan abin da za ku faɗi fa, wallahi kusan abin da za ku faɗi. Wai Mikiya yana prison, ka je ka tura shi prison, ku ɗauke shi ku je ku sa shi prison. Allah ya wadaran naka ya lalace wallahi. To dan Allah ku bari idan Miki ya fito muka ku haɗu ku mutu. Vive le Niger, vive Abdourahamane Tiani, vive Miki. Billahi lazi an buga da kai an barka. Kuma wallahi zama nan zama daram kaka kuma sai ka fito. Billahi lazi. Allah ya kai mu 28 ga wannan wata. Billahi lazi, amma dai ko a yanzu ma an shigo ne. A zama na farko ka kasa kawo hujjoji. Shin yaya za ka kawo wa'annan hujjojin duka? Les gars, partagez la vidéo. Wallahi, mon message est clair, c'est très important. Merci pour voir que
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka ku da wannan lokaci, kuma ina muku fatan alheri. To masha Allah, nan wurin shagunan nana na Francophonie da aka tasuwa. Kowa ya tattar da jijiyoyin wuya lokacin da aka tadda mutane. Har da ni da adda mai magana gade na ban ji daɗin abin ba. Ashe dai mutanen ga dai na CNSP sun san abin da suka yi. Kuma na yi imani da Allah wanga ko ga wurin gare yana sani an yi gyara. Fi sabilillahi. Ba ɓata suka zo yi ba. Wallahi gyara suka zo yi. Kuma wallahi gari in bai da gota, bai da wurin gudanar ruwa, garin yana iya yin ambaliya.
To hangen nesan na yasa suka yi mana waɗanga abubuwa, suka yi mana waɗanga abubuwa. Kuma vraiment aikin yayi saboda muna an kai wanga aiki. Yau in gotocin ana kula da su, to wallahi ci gaban mu ne. CNSP, mun gani, mun gode. Kun yi abin da kuka yi, mun gani. Allah sa albarka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis 28 ga wata na ɗaya na Musulunci Almuharram, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 24 ga wata na bakwai miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dalilin saka muku wannan bidiyo shine don in tuna muku a bara an samu matsala ta hanyar ruwa a yankin Francophonie. Akwai wasu shaguna da kwai a wannan wuri wanda aka zo aka ce ya kamata a tayar da su domin a gyara hanyoyin ruwa. Karnan farauta 'yan siyasa da su marasa dalili suka shigo suka yi ta haushi, abin da ban mancewa. Suna zuga al'umma. To yau ɗaya daga cikin waɗanda ke da waɗannan shaguna shine ya dawo yana jinjinawa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP akan tayar da al'umma da aka yi domin gyaran titi, a yi gota wadda ruwa za su rinƙa wucewa kar su cutar da al'umma. So da yawa gwamnati take yin abu wanda ni tunanina da hankalina da basirata ba zai hango shi ba. Amma ita gwamnati tana da ma'ilimta waɗanda ke nazari da bincike game da al'amura na tattalin arziki, game da al'amura na gudanar da mulkin ƙasa, game da al'amura na gudanar da gyaran ƙasa da makamantansu, waɗanda su zaune ne suke suna nazari akan abun da zai gyara ƙasa da abun da ke cutar da ƙasa. Wanda ni tunanina da hankalina ba zai iya hango abun nan nan kusa ba, wataƙila sai nan gaba ɗaya abu ya zamanto an yi shi sai shi kasance abun alfahari a gare ni. A wannan nukuta nake kira ga al'umman musulmi, musamman ma 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar. Wannan rushe-rushe da ake yi na tada al'umma daga cikin shaguna da makamantansu, wurare wanda suke na gwamnati ne. Wannan abu ne wanda asananne, kowace gwamnati tana yi wannan domin maslaha ta al'umma da ƙasa. Ko da wani lokaci ita gwamnati tana nazari ne akan maslaha al'umma, ba maslaha kai kanka ba kai kaɗai. Ana ganewa? Ba maslaha kai kaɗai kanka ba, abinda kai zaka amfani da shi kai kaɗai ka ji daɗi ka more, ba shi gwamnati take amfani da shi. A gwamnati tana amfani da abinda al'umma gaba ɗaya za su ji daɗi su yi alfahari su more. Wannan shine abin da ya saba mu tunanin talaka. Kullum ba maslaha kai kaɗai gwamnati take dubi ba, a gwamnati tana dubin maslaha al'umma gaba ɗaya. Menene zai gyara al'umma, kuma menene iya zo wanda zai cutar da al'umma. Wannan gwamnati ta yi nazari a kan shi, domin mutum 1000 ko mutum miliyan 1 ba ɗaya ne ba da mutum ƙwaya ɗaya. Ana ganewa ko a kimiyyance. Saboda haka sai ana samun wasu wawaye daga cikin karnan farautar 'yan siyasa suke ɗauka wai bidiyuka suna tuttura a cikin gurufkin ne, gashi nan dai an zo ana tattar da mutane daga cikin shaguna. To ka bashi labari, in yaro na bai huce shekara 20 ko 25, in ka ɗebe gwamnatin Mamman Usman, wace gwamnati ta zo wadda ba ta yi rushe-rushe ba? Kuma wannan gyara ne, zai matalakawa muni, ransu zai ɓaci, amma a ƙarshe za su dawo su ji daɗi ya aka yi musu gyara. In ka ɗauko tun daga Tanja Mamadu, in fara a nan magarin Tawa da Niki, Jacques Chirac, shugaban ƙasar Faransa, in baka sani ba, yaro ɗan shekara 20, ya zaka nan cikin garin Tawa, tare da Tanja Mamadu sun ka zaka. Kakin su yi wa zakkuwa, wani irin roshe-roshe na abba ai ba cikin garin Tawa.
Wani irin shaguna na waɗanda a bisa titi da ma'aikacin ne na gwamnati waɗanda ba a tadda ba. A sai yanzu gane abu ya zama laihi gyaran. Lokacin tarayya tana mulki, nan da za a Tawa Sakola, in baka sani ba in faɗa maka, wai Tawa da muke nan ga kake a ta can Yamai, ka tai ka tambaya Yamai in ba a yi ba. Har cikin gidajen mutane sun ɗiɗɗibo, sun ɗiɗɗibo, sun ce tituna na za su autoroute. Gidajen mutane halak malak, ba ma wuri na gwamnati ba. In ka ce ba ka na ba, sai ka to in gwada maka. Nan cikin garin Tawa. Gidajensu halak malak, ba wurin gwamnati ba, ba shaguna, a bar maganar shaguna da an bisa ga titi ko wurare na gwamnati. Su wannan dama ni na sani, kai ka sani, gwamnati in ta taho aiki sai ta tayar da mu, saboda dama ba wuri ne ba na zama dindindin. Nan cikin garin Tawa har cikin gehen gidajen mutane an yayyanka da za a Tawa Sakola. Ko kuma su sun manta na su karnan farauta waɗannan 'yan siyasa, a tuna musu yau. Ko ku lokacin ba a ku na ba ku da wayo da an kai haka. Waye hito ya yi haushi? Saboda mi? Saboda an san gwamnati ko da wani lokaci abin da take ƙoƙari shine maslaha ga ƙasa, maslaha ga al'umma. Kuma aka zo aka yi gyare-gyare, abi ya wuce. Da haka wannan ma zai wuce. Haƙuri wajibi ne akan talaka game da dukkan hukuncin da hukumar ka ta ɗauka, domin hukuma ba za ta bi hanyar da za ta cutar da talakanta ba, ko da kai karan kanka kana ganin cewa cutar da kai na ake yi. Wallahi a ƙarshe in ka zauna ka yi nazari ko aka yi wannan abin da kake hushin ka a yi, sai ka iske ci gaba na ga rayuwarka. Domin wannan hukuma za ta wuce ta bar wannan abu kana morata shi. Saboda haka roshe-roshe ba baƙo abu ne ba da wasu karnan farauta 'yan siyasa wawaye su to su ta haushi a cikin yanar gizo ana roshe-roshe. A lokacin da an ka fara roshe-roshe Nijar, kai dama ba a ka ba. In ba a ka ba, ka ta gidanku ka tambayi tarihi. Wace jiha ta cikin Nijar abba a yi roshe-roshe ba? A ba yanzu na an ka fara ba. Abu ne wanda ɗan Nijar ya san da shi, ni na sani a iya shekaru na, mai irin shekaru na ya sani, kai na da ai yaro abba ka sani ba. Kuma dole in ka zamna wurin da gwamnati ta zamanto baka na ta yi share ka zamna irin wa'yan da aka yin shaguna bayan lakwal da wurare wa'anda ba su kamata a yi kasuwa ba. Gwamnati in tana so ta yi ayyuka na maslaha da gyaran ƙasa, dole za ta tashe ka. Dole za ta tashe ka. Abu ne wanda kowa ya sani, kiyawa ne muke. Kiyawa ne muke, amma kowa ya sani, ni na san ba wuri ne ba mai dawwama akan in zamna, kai ka sani, shi ma ya sani. Ta mina annatar da jiyojin wuya. Da haka abin da nake so in ja hankalin al'ummar musulmi, kakkure da wawaye su riƙa zuga ku akan yanzu na an ka fara kaza ko kaza. A'a, wannan abu ne wanda asananne, duk wanda azzamna a wurin da ya keɓanta na gwamnati, gwamnati in ta taho aiki za ta tashe ka. Abu ne wanda kowace gwamnati ta yi irin wannan, kuma an yi hankuri an aikata, kuma babu wanda ya hito a cikin yanar gizo ya haushi. Da haka duk wanda ya hito ya ce za shi haushi, hukuma tana da damar da in ya kwaɗa mata lalan magana ta kamo shi ta hukunta shi. Wannan gaskiya ne. Ba za a bar social media ba mutane su rinka shigowa suna haɗuwa da suka so, suna cutar da al'umma, suna cutar da ƙasa, suna cutar da jagorori. Wannan wajibi ne akan hukuma ta riƙa ɗaukan matakai akan masu yi mata katsalandan a cikin al'amuran da suke wajibi ne akan ta na ta gyara mu al'umma. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwaye da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka ɗaukake sa, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To don Allah, don Annabi ya haƙuri. Hamza, Hamza, don Allah tsaya, tsaya, don Allah ga wurin tambaya. Don Allah ya haƙuri Hamza. Ya haƙuri Hamza, don Allah tsaya. To abin da nake so in tambaya wurin da mutanen ambassade suka ba Alhaji Yahaya mutum, ba Alhaji Yahaya da su ba mutum ba. Mikiya da aka kawo ƙara, saurara ka ji, mikiya da aka kawo ƙara shine an kai ƙara shi saboda shi addene su sama mutum, saboda kada a je a ci mutuncin shi ko kuma kar a je a yi mai abun da bai kamata ba. Saboda yau in ka kai ƙara ta, ka yi son a ce duk Laihi na duniya shi na bisa gare ni, haka kake buƙata in ka kai karata. To shi kuma saboda kariyar ka a yi mai ƙarya ko kuma kar a yi mai sheri, mutanen ambasada addade a ce sun sama mikiyar mutum ko kuma su haɗa su tare cikin mota guda su tai tare da mutanen ambasada kenan. Su ambasada tsaka suke kullum, ba su kote guda, suna tsaka ne, ba su wajen Alhaji kote guda, suna tsaka ne.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.